Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullum wadda kuka fi sani da Fati Slow Motion. Na dai ƙara dawowa. Haba matasa, haba matasa, abin da kuke ba kwa kyautawa. Ƙwace, ƙwace, ku rinƙa yi wa mutane ƙwace, ba mace ba namiji ba tsoho ba yaro. A ƙarshe idan ka faɗa hannun hukuma sai ka zama abin tausayi. Yanzu misali, akwai wanda ya zo ya ƙwanƙwasa gidan wata amarya. Da ya ƙwanƙwasa gidan nan, sai ta yi mamaki, ai ba mijinta ba ne, tunda lokacin dawowansa bai yi ba. Sai ta tashi kawai, tana buɗe ƙofar kawai sai ya zare mata wannan, wai ko buda ake ce mata ko tsitaka ne, ya zare mata, sai suka yi cikin gidan, sai suka bar ƙofar a buɗe. Yana shiga, suna shiga falon, sai ya ce, "Ina mijinki?" Sai ta ce baya nan, bai dawo ba. "Yaushe zai dawo?" Ta ce sai ya kai sallan magariba. Saboda ba shi da kunya wannan yaron, wai ya zauna a cikin gidan. Ita ya turke ta a can gefe, ya zauna yana jiranta. Mijin nata sai ya dawo wajen sallan magariba. Ya zo ya yi hon ɗaya biyu, ya ji shiru, sai ya sauko daga motan yana taɓa ƙofar. Kawai sai ya ga ƙofar gidan a buɗe. Allah bai ɗora mai ba. Kawai sai tunani ya zo masa, gidan nan ba lafiya ba tun da ya ga gidan a buɗe. Sai ya nemi taimakon mutanen anguwa. Da ya nemi taimakon mutanen anguwa, ya shiga gidan. Buɗe ƙofar falon da zan, yaron kawai ya laɓe a bayan ƙofa. Yana buɗewa, yaron yana ƙara sa mai tsitaka a ƙahon zuciyarsa. "Ina wayoyinka? Ba ni kuɗi." Dan ƙarfin hali ma yaron fa shi shi kaɗai ne ba. "Ba ni kuɗi." Sai ka ce uban shi ne ya ajiye a gurin. Kawai nan da nan mutanen unguwa suka shigo cikin gidan nan, aka yi tara-tara, suka yi ma yaron nan mugun duka. To, har ma na ga an yi masa bidiyo, yana wai, "Kar a yi, don Allah oga, kar ka yi mun bidiyo." Ka san kana jin kunyar bidiyon, amma ka aikata abin da ka aikata. Yanzu da Allah ya ɗora wa wannan bawan Allah, wallahi tsitakan nan zai soka mai a ƙahon zuciya, sai dai ya bar 'yar mutane da takaba, sai dai kuma a yi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ana zuwa jaji. Yanzu shi ma wannan wayar da bata fi 1,500 ba. ‘Yan uwana, wayar da bata fi 1,500 ba. Ka zo ka farke wa mutum ciki ya faɗi magashiya. Ka karɓi wannan wayar ka tafi. To ya kake tunanin hakkin rai? Akwai ƙarancin tarbiyya gaskiya. Bayan akwai ƙarancin tarbiyya, akwai abubuwa, akwai ƙalubale da yawa a wannan rayuwar da muke ciki. Ba daidai ba ne samari, matasa masu aikata irin wannan halin. Abin da kuke yi ba daidai ba ne. Ya kamata a ce ku fahimci cewa rai idan kuka ɗauke shi, akwai inda ranar gobe kiyama inda ran zai zo yana me yasa ya cikume ka yana me yasa ka ɗauke ni, ka gaya min meye dalili, me na yi maka. A wannan ranar ba fa ka da yadda za ka yi. Ba yadda za ka yi. Yanzu misali, akwai wata rana ba zan manta ba. Ni kaina na shiga banki. Da na shiga banki ban samu kuɗin da nake so gaba ɗaya a banki ba. Akwai POS opposite bankin, sai na je. So ban san dai daga inda na same su ba. Wasu kan su Haka sai nake ta jin ƙishin ruwa. Ina cikin adaidaita sahun da nake ciki, sai na ce wa mai adaidaita sahun da Allah ya tsaya da ni a bakin a nan fa Dangi, nan Dangi Chemist. Na ce ya tsaya da ni, zan shiga Oasis in nemi ruwa. A daidai nan gurin, tunda adaidaita sahun mu ya tsaya, kawai sai na ga matashi ɗaya, igiyar jakar tawa ita ya fara riƙewa. Hannun jakar kuma yana hannuna. Sai na fusga, sai ya ce min ke, sai na yi dariya. Sai na ce masa, ban san tun daga inda ka fara bina ba, amma wannan abin da ka gani a cikin jakan nan halak ɗina ne. Yadda dama kuka saba ku kashe mutum ku karɓi abin da ike hannunsa. To ni ma kam in ka ga na baka wannan jakar, sai dai in bana numfashi. Kuma har ga Rabbi samawati, a wannan lokacin da nake ciki, a yanayin da nake ciki, ba zan iya ba da wannan jakar tawa ba gaskiya. Sai dai in na ji ɗin bana numfashi tsakanina da Allah. To haka dai sai kawai na ga mutum huɗu sun taso. Ashe ba shi kaɗai ba ne. Inda Allah zai taimake ni, sai ga motar 'yar karota ta taho daga wajen Kano Line, sun taho kamar ko sun biyo wani ne ma. To so sai ya tsaya shi wancan ɗin da ya tsaya. To ganin wa'innan 'yan karotan sai na fara ihu a nan. Da na fara ihu kawai sai attention ɗin mutane sai ya yo kaina. Kawai wa'innan yaran ashe suna da wani adaidaita sahu can, kawai sai suka hau adaidaita sahu, sai suka kama gudu a kai. To ni dai shawaran da zan bayar wa mahukunta masu kama masu ƙwacen wayan nan, saboda na yi yaƙinin duk wanda izo yi ma ƙwacen waya, idan har ka yi mai gaddama, na san cewar ranka zai ɗauka, ba wani abu bane a wajensu. Direct ƙahon zuciyar mutum suke nema su kashe. To wa'inda suke in aka kawo musu kyasa-kyasan nan, kamar misali State CID, don girman Allah, don girman Annabi Muhammadu Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama, ina mai ba ku shawara da duk wanda kuka kama ya yi ƙwacen waya, da ku samu ƙafafuwansa guda biyu duk ku faffasa su da bindiga. Wallahi duk inda aka samu aka yi wa mutum 20 haka, wallahi ko ba don Allah ba, tunda ba za su bari don Allah ba, wallahi sai sun bari. Yau wannan yana yin ƙwacen waya, izo i samu ɗan uwan shi yau a gadon asibiti an faffasa mai ƙafa guda biyu da bindiga. To in yana yi ma cewa zai gara ya haƙura saboda kar dubunsa ta cika. Wallahi sai sun bari. Ku ta faffasa musu ƙafafuwansu, kuma da zaran kun faffasa ƙafafuwa ba sai kun musu komai ba, ku kira iyayensu ku ce musu gashi. Kar ku ma cire mai bullet ɗin a ƙafarsa, ku bar shi da bullet ɗin, iyayensa su je su san yadda za su yi su cire. Wallahi mahukunta idan kuna wannan abin, wallahi idan kuna yi, wallahi Allah sai an samu sauƙi. Saboda kullum yanzu abin ƙara ƙaruwa ake yi. Sakamakon in aka kai su prison, in suka kai ɗan wani lokaci, sai ka ga an shiga an fita, an shiga an fita, an sake su. To gobe ma cewa zai tunda an sake ni, dan na ƙara ma ba laifi ba ne. Wallahi za su ƙara. To Allah ka shirye mu shirin addinin Musulunci. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu kyakkyawan sakamako. Allah ka ganar da mu abin da ba mu gane ba. Allah ka ba wa ƙasarmu zaman lafiya. A ƙarshen wannan bidiyon nawa zan sa namban waya wanda Za ku turo min da saƙonnin ra'ayoyinku a kai. In Allah ya so ya yadda, ni kuma zan ware wani rana da lokaci wanda zan rinƙa karanto saƙonnin ra'ayoyinku. Ko da saƙon zagi ne, zan yi godiya saboda na farko ka yi amfani da datar ka, na biyu ka yi amfani da jinin jikinka, saboda duk yayin da hannunka zai motsa kai typing ɗin, ka ga jinin jikinka ya motsa. To, salamu alaikum.